A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Ni da hannuna zan kama hannunki in kai ki gida. Kuma sa'annan kafin mu tafi sai na gyara ki da kayayyakin turarukan wutan nan. Sai kin zama tamkar wacce matsala ba ta taɓa samun ki ba.
Kin yi alkawari?
Na yi alkawari mana. Bari in tashi in shiga ciki, in je in watsa ruwa. Amma fa kar ki gudu, dan na san halinki.
Ba inda zan je. Ai na yarda da maganarki kuma na ɗau shawaranki. Yawa, lafiya ku kwana biyu bana ganin Sis Malika ba ta shigowa?
Wallahi ni ma dai ina ganin gaskiya ba lafiya ba, amma bari in kira ta a waya. Kin ga wayar ta ba ta shiga.
Anya kuwa lafiya?
Wallahi, ni ma dai wallahi ban sani ba. Bari in ci gaba da try.
Ya kamata gaskiya.
Ke zo nan. Ki zo nan mana ke ba matata ba ce. Ɗazu a can kwata aka ɗaura mana aure da ke. Ki zo mana. Ki zo mana, ni za ki wa mana, na rantse da Allah muna nan da ke a lokacin anyway.
Allah ka sake ni.
Wallahi ke ba na ne. Look, dan Allah, dan Allah, baby, baby, look, zo, zo. Ta yaya za ki ce haka? Wallahi babu inda za ki je.
Ka sake ni.
Yana bai.
Me haka?
Yana bai, wannan mata ta ce ba. Wallahi tallahi wannan mata ta ce.
Shut up!
Baiwar Allah, me fito da ke haka cikin dare?
Daga asibiti nake.
Yana bai wallahi wannan yarinyar ƙarya take yi. Sai ni da kaina na faɗa ma wannan yarinyar mata ta ce na biya sadaki ta ₦100,000 da 10,000 da dubu
Ka dala rufe mutane ba, rufe mutane baki. Very stupid. Daga asibiti? Ina shaida daga asibiti kike? Kuma me isa ban ganki tare da ɗan rakiya ba? Ko ke kaɗai kika je?
Tabbas ni kaɗai na je, amma shaidan garin kokowa da shi duk na zubar.
Inna lillahi wa inna. Kaga, samun shi a mota sai mun yi magani irin.
Give me five.
No, no, sannu, tashi, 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 tashi.
Wai wala ciki.
A ina kike?
Nan kusa ne gida.
Kin ga, shiga mota mu je. Tashi, tashi, sannu, tashi, tashi. Sannu, tashi. Shiga mota. I will deal with you. Za ka gane cewa kai ƙaramin ɗan iska ne.
A daren farko, a daren farko.
Waya nake jin motsi ne ko dai ba a rufe ƙofar falon nan ba ne? Hafsa, lafiya? Lafiya, Hafsa?
Ta Zubaida, rayuwa ta gabaki ɗaya ba ta da sa'a. Amma mutuwa ne na huta.
Ah, haba Hafsa, wai ma tukunya na ganki da hijabi. Ke da muka rabu kin tafi ɗaki zaki kwanta, na tafi ɗaki, ko dai fita kika ƙara yi, Hafsa? Yanzu fa kusan ƙarfe 1 na dare fa, Hafsa. Hafsa, me nake gani? Hafsa, ko dai faɗi aka ƙara yi miki? Hafsa, gaya min gaskiya.
Wallahi ba biya ɗaya aka yi min ba.
Shi kenan to, ki bar wannan kukan, yanzu ki shiga ban ɗaki ki gyara jikinki. Sai ki tafi ɗaki ki kwanta, gobe da safe ma yi magana. Ki je in raka ki.
Zan iya ki bashi.
To ki kula da kanki. Wannan yarinya akwai tsananin taurin kansa wallahi.
Allah ya sa ba wata matsala ba ce. Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sannu da zuwa.
Sannu, doctor.
Yawwa. Sai dai Hajiya ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Ni ba mai daɗin ji ba ne. Sakamakon mu ya nuna cewa cikin da take ɗauke da shi ya zube.
Alhamdulillah.
Ya ku ba ku fahimci abin da na faɗa ba ne?
Doctor, mu muka fahimci abin da ka faɗa mana.
To amma na ce ciki ya zube, amma sai na ga kuna farin ciki.
Doctor, wai menene ya sanadiyan zubewan cikin nan ne?
To shi juna biyu sanadiyan zubewan shi abubuwa ne masu dama. Idan mace tana da juna biyu aka yi abin da ya firgita ta, ciki zai iya zubewa. Ɗaukan kaya mai nauyi, aikin wahala da dai sauransu, ayyuka ne da dama ga su. Idan aka kiyaye, kin ga haka ba zai sake faruwa ba.
Yanzu doctor, kana nufin sai an yi wankin ciki kenan?
A'a, ba sai mun mata wankin ciki ba. Saboda shi wannan scan da muka yi nuna cewa duk wani abu da yake ciki ya fice, domin cikin bai fi na 'yan kwanaki ba, ba wani matsala. Sai dai da Allah shawarar da muke so mu gaya muku shine idan Allah ya sa nan gaba ta samu juna biyu, ta riƙa zuwa asibiti wajen awo. Ta nan ne za mu gani abin da ke faruwa, ba ta shawarwari saboda kar abin da ya faru yanzu gaba ya sake faruwa. Yanzu abin da ya rage, akwai magani da zan rubuta muku. Idan na rubuta sai ku je pharmacy Sai ku saya.
Ok, mun gode doctor.
Yawwa.
So, imagine. Na?
Sannu ba.
Eh, sannunki.
Na yi ni.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Na san baki gane ni ba ko?
Gaskiya ban waye ki ba, kin san mutanen namu da yawa suke.
Allah sarki.
Wallahi.
Ni fa kawar Malika ce.
Kawar Malika?
Kun taɓa zuwa gidanmu da daɗewa a sabuwar kasuwa.
Ayya, sorry, haka aka yi. Ya wannan abin da kuma ya sami Malika?
Wani abu ne ya faru da Malika?
Kwana biyu ne bata zo ba. Ba ta da lafiya, shi yasa na ce na tambaye ki ko ya jikinta.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya, ai ban sani ba.
Amin amin.
Na gode ba. Bari in je.
Okay. Ba a jin mutuwar sarki a bakina.
Hafsa, kin san me? Bari in sauri in kai ki gida. Ki je ki kwanta ki huta. Ina da gurin da zan je.
Ha, Anti Zubaida, ba sai in raka ki mu wuce daga nan ba?
A'a, na fi so in kai ki gida ki kwanta ki huta. Kuma ba ki ƙara min irin na nan ki gudu.
Ba zan taɓa guduwa ba saboda gabaki ɗaya na lura tafiya na ba alkhairi a ciki.
Haba, ya za ki ce haka? Ba gashi yanzu abin da ya zame mana kaddara ya zube ba? Ai sai mu gode wa Allah, ba ki ci tafiya ki babu alkhairi ba, maza mu je. A'a, Ahmad.
Zubaida.
Na'am, ina yini?
Lafiya lau, ya gajiya?
An wuni kalau?
Lafiya lau. Ko kin zo jajanta ma ƙawarta ki ne?
Wallahi kaga na kirawo wayar ta ne ba ta shiga, kuma kwana biyu na ji ta shiru, shine na je asibitin ku sai aka ce wai ba ta da lafiya, na ce bari in zo in duba ta.
To, gaskiya ke ƙawarta ce kuma babu wani abu da za a ɓoye miki. Magana ta gaskiya, lafiyar ta kalau. 'Yan sanda ne suka zo suka ƙara kama ta, don yanzu haka ma tana hannunsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan sanda kuma?
Ƙwarai da gaske.
Me kuma suka sake cewa ta yi?
A'a, akan batun yarinyar nan ne dai shine wai bincike ya ƙara biyowa ta kanta. Saboda haka a yanzu haka tana hannunsu domin gudanar da bincike.
To yanzu idan na ji zan samu ganin ta?
A'a, to za ki iya ganin ta domin nan police station ne na jikin kasuwa.
To shikenan, bari in shiga in hajiya.
Ai ba ma maganar zuwa wurin hajiya domin kin san tana da matsala. Kuma ni ma yanzu nan da ƙyar na rarrashe ta na fito, saboda haka yanzu idan ta ganki dole hankalinta zai ƙara tashi. Ni ina ganin dai abin da ya dace mu je gurin 'yan sanda din, daga can kuma ni sai in wuce asibiti, sai kuma Nura ya dawo gida, domin a halin da hajiya take a ciki bai kamata a ce an bar ta ita kaɗai a gida ba.
To kaga abin da za a yi yanzu kawai mu je police station ɗin.
To shikenan, ba matsala, mu je.
Malika, ban ji daɗin ganin ki a wannan halin ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Wai mai Adnan yake nufin ki da shi ne?
Ki rabu da shi, ai rayuwa ce. Wallahi sai na koya mai hankali. Na ɗauki alƙawarin sai na ɗauki fansar abin da ya min. Ko da zan rasa raina wallahi.
Me za ki iya?
Ki zuba ido kawai za ki gani.
A gani na kawai mu bayyanar da Hafsa, Malika. Ko za ki fita da zaman wannan gurin da baki dace da shi ba?
Wallahi, wallahi ba zan taɓa bayyanar da Hafsa ba. Ina buƙatar haɗin kanki. Kar ki watsa min ƙasa a ido.
Dan girman Allah Malika, ki watsar da wannan abin da ke cikin zuciyarki. Ki yi haƙuri, mu bayyanar da ita.
Wallahi na ci alwashin ko da zan rasa raina a wurin nan ba zan taɓa faɗin inda Hafsa take ba har sai Adnan ya gane kuskurensa. Kuma kar ki manta, ai ba ni na kama ta ba. Allah ne ya kawo ta hannunmu kuma mu san dalilin yin hakan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kawo mana mafita.
Kai,
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Anti Zubaida?
Na'am.
Sai yanzu?
Eh wallahi.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Amma me yake damunta ne?
Wallahi typhoid ne yake damunta. Baki gina ta lalace ba.
Kai Allah sarki. Gaskiya ya kamata ki kai ni gidansu na gaishe ta. Saboda kin san Hausawa sun ce ka gaishe da mai gaishe ka koda ba zai ansa ba.
Ke da baki da lafiya? Kya bari dai ki dan sake samun sauƙi, ba yanzu ba.
Kuma ba haka ne.
Ya jikin naki? Ina fata dai kin ma sha maganin.
Ban sha maganin ba, shi yasa na dan sa ruwan zafi shi nake ta sha kika shigo. Marana nake ji yana mun zafi.
To shikenan, ki sha maganin ki samu ki je ki shiga ruwan zafi.
Anti Sadiqa.
Na'am.
Ni kan yanzu idan aka yi auren nan da me zaki riƙa tunani kina kewa na?
A'a, da abubuwa da yawa. Ko da abincin da muke ci tare ma dole zan tuna ki. Makwancinmu ma ɗaya ba, shi ma kanshi ya ishe ni in dinga tuna ki. Kuma wallahi kina ban tausayi wallahi.
Wai me yasa kika fi sona ne kike sona da yawa haka?
Saboda ke jini na ne. Ke ‘yar wana ne wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, kin ga dole zan ƙaunace ki ai.
To bayan waɗannan abubuwan da me kuma za ki tuna?
Da komai da komai ma dole zan dinga tuna ki ai.
Anti Sadiqa, idan mijina ya wulaƙanta ni, wane irin tsatsauran mataki za ki ɗauka a kan shi? Abba dai yana faɗan halin Adnan mai kyau ne, amma ƙawayena na yawan bani labarin maza, ba na son halin maza.
A'a, ai Adnan ba zai taɓa yi miki haka ba. Yaro ne mai hankali da nutsuwa. Ba yanda za a iya wulaƙanta ki.
Amma Anti Sadiqa.
Amma me? Wai ni me yasa kike min wannan tambayoyin ne?
Kawai ina so in sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yau kuma aikin da kuka sa a gaba kenan? Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu saboda Allah, shi wannan tsifa da kike yi mata, me isa ba za ki bari ta fara yi da kanta ba? In ya so ki sai ki karɓa ki ci gaba.
Ba wani abu ba ne ai.
Abin da nake so ki la'akari da shi shine yanzu idan ta bar mu, ma'ana ta tafi gidan mijinta, wa zai dinga mata idan ta tana da irin wannan shagwabata da kike yi? To shikenan, ba ma wannan ba. Ina yar aikin gidan take dafa mana abinci? Ina son ki bata hutu. Amma zan dinga biyan ta kuɗin watanta. Ku shiga kicin da ke da yarki, ki koya mata abin da ta iya ta ƙara iya, abin da bata iya ba ki sanar da ita. Saboda gudun kar mu je ta mu aurar da ita zo ta ba mu kunya.
Shi kenan Daɗi, daga maganan aure ni har na fita a gidan.
In baki fita a gidan ba, ya kamata ki koyi wasu abubuwa, domin shagwabar ki ta hana ki ki koyi wasu abubuwa, ko da yake ba laifin ki ba ne, laifin uwarki ne.
Kiga, Hafsa, ɗauki wannan a gyara shi, sauce za mu yi da shi. Ki sa a wannan.
Duka?
Eh, duka. Duka. Ke, me wannan? Eh, lallai yaya yayi gaskiya. Zo nan ki ga, zo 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 zo. To ke, in ban da abinki haka ake yi, a haka za a ci?
To ba tafasa shi.
A ajiye kwanan ki ga. Nan ki sa wa'annan a nan. Tumatirin duk ki ciccire, sai ki cire hancin. In kin gama sai a wanke.
Soya in ci ɗan wake da shi, ba dole sai na ci.
Ki gama tukunna, yarinya tana son mari kenan.
Wayyo, na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina lillahi. Mu je asibiti don girman Allah.
A'a ke Me na asibiti a nan?
Na gaya wa Daɗi wallahi ba zan tsaya a nan.
Ke me haka?
Ba Anti Sadiqa ce ta yanke hannu ba.
Shin sai ki shigo min da kuka saboda ba za ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ki zo gida kina kuka?
Ina faɗa amma jini yake fita a hannunta.
To ki ce ta fito mu gani, inda hali mu tafi asibiti da Allah.
Ba fa wani abu ba ne ba fa. Kaɗan ne ba na ɗan cin na ɗan yanki ba wata zo tana taimaka. La la.
Yarinyar nan shagwabanta yayi yawa, gashi nan na sa filasta na rufe.
Me haka? Ko da ke ni fa ban ga laifinta ba. In ma shagwaba ce ke kika shagwaba ta. Domin ke ce uwarta, ke ce ubanta kuma. To shikenan, amma inda matsala mu je fa ke allurar tetanus.
Yaya ka gani fa na sa mishi filasta.
Wai me kuke a kicin ne?
An wake da mu.
A ƙarya take cikin feri-feri.
To an gama sai a kawo mana a cikin fere-feren.
Eh mana.
Wayannan mutane, wayannan mutane.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.